Ta ƙaraso da irin salonta na wancan satin. "Hello Prince," ta faɗa ƙasa-ƙasa a daidai lokacin da ta ƙaraso gaban kujerar da yake, tana mai tsayawa daga gefensa. Limshe idanuwa Yarima Asad yana mai shakar da daɗin ƙamshin turaren da yake sanye a jikinta ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Tsab ya gane ko wace ce ta sanadin muryarta da ya ji, wacce ya shaida ta tun a wancan ranar da suka fara haɗuwa. "Can I sit, please?" Bili ta faɗa cikin wata irin murya mai matuƙar shiga jiki. Kana tana mai ɗan haɗawa da sakin murmushi a ƙarshen maganar tata. Wani irin abu Yarima Asad ya ji ya tsarga masa tun daga yatsun ƙafafuwansa har zuwa ƙwaƙwalwarsa. Da sanadin muryar da ta yi amfani da ita wurin yin maganar, ga kuma ƙamshin turaren da yake sanye a jikinta da suke fara shirin canza masa yanayi. A hankali ya ɗago kansa yana mai watsa 'yan madaidaitan fararen idanuwansa akan fuskarta. Wani irin murmushi Bili ta sakar masa tana mai ɗan jujjuya idanuwanta. Yayin da shi kuma Yarima Asad ya wani irin limshe idanuwansa yana mai jin wani irin azababban filin na taso masa saboda shigar da ke sanye a jikinta da ya sake yin arba da ita. Kana daga bisani kuma ya janye idanuwansa daga kanta yana mai faɗin "Mm." Sannan ya juya yana mai kallon gefensa, tukunna ya mayar da idanuwansa kan wayarsa yana mai ci gaba da shafa ta. Hakan da Bili ta ga yayi ne ya sanya ta fahimta yana nufin ta zauna kenan. Ai kuwa cikin tsantsar farin ciki irin wanda ba zai misaltu ba ta tsinci kanta a ciki. Alhamdulillah, ta furta a cikin ranta tana mai matsawa kusa da shi ta zauna. Ta yadda har ƙugunsa da nata suka jone a wuri ɗaya. Kana cinyar tana gugar tasa cinyar, wanda hakan da ta kuma ya sake wulla Yarima Asad cikin wani yanayi, sai dai kuma girman kansa ya ƙi ya bari ya nuna hakan a gare ta kwata-kwata. Cikin wata iriyar murya wacce take tattare da shagwaɓa a cikinta, Bili ta buɗe baki bayan ta ɗora tafin hannunta akan kafaɗar Yarima Asad tana mai faɗin: "Tun ranar da na ganka a wurin nan na zo wucewa da na zo wurinka na yi maka magana, kana kuma na yi maka introducing ɗin kaina, amma kai har yau ka ƙi ka ce min komai, sunanka ma sai a jikin katinka kawai na gani. Kana daga baya na ji labarin ka a wurin ƙawata." Ta ƙarasa maganar cikin wata irin murya tamkar za ta fashe da kuka, kana tana ɗan murza kafaɗarsa cikin wani irin salo. Rumtse idanuwa Yarima Asad yana mai ɗan sauƙi wata 'yar gajeriyar ajiyar zuciya. Tukun daga bisani ya buɗe su gaba ɗayansu har sun fara sauya launi. Kana ya juya gefenta yana mai watsa idanuwan nasa da suka fara canza launi akan fuskar Bili. Tukun ya ɗan zaro mata su yana mai ɗaukar yatsan hannunsa ɗaya ya ɗora ta akan lips ɗinsa. Wato dai ya yi mata irin yadda ake yi wa yara idan ba a so su yi magana. Kana daga bisani ya janye idanuwansa daga kanta yana mai ɗan firzar da iska daga cikin bakinsa. Hakan da Bili ta gani ne ya sanya ta sake faɗawa jikinsa tana mai kife tafukan hannayenta a ƙirjinsa. Tukun ta fara wani irin shafa tana mai buɗe baki cikin shagwaɓa ta ce, "Allah yau ni ma sai ka yi min magana, na gano ka, so kake ka yi min rowar muryarka." Ta ƙarasa magana tana mai ɗan daddara ƙafafuwanta a ƙasa, yayin da rabin jikinta kuma ya kasance a kan na Yarima Asad. Ai kuwa take ji gaba ɗayan da yake ya sake faɗawa cikin wata duniyar. Hakan ne ya sa sanya hannuwansa yana mai ɗago kanta da ta kwantar da shi akan ƙirjinta cikin wani irin yanayi. Sannan ya buɗe baki cikin muryarsa take a matuƙar shaƙi yana mai faɗin, "Ke kin min shiru fa, ko kuwa yanzu na mamake ki." Ya ƙarasa maganar da zaro mata idanuwansa. Hakan da Bili ta gani ne ya sanya ta sake ɓare baki tana mai ci gaba da sakin kuka tare da maimaita kalmar "Sai ka yi min magana ni dai wallahi." Ai kuwa take a wurin Yarima Asad ya wani irin lumshe idanuwansa. Tukunya ya fara yin ƙasa da kansa a hankali a hankali har ya dangana fuskarsa da tata fuskar ta yadda har tsinin hancinsu suke tsokarar juna. Kafin daga bisani kuma ya ɗora lips ɗin nasa akan nata. Wani irin tagwayen ajiyar zuciya Bili ta sauke tana mai lumshe idanuwanta. Tukun daga bisani suka fara kissing ɗin junansu cikin wani irin yanayi na zaƙuwa gaba ɗayansu. Ko tunanin cewar a waje suke ma ba su yi. Sun ɗauki tsayin mintuna 10 suna abu ɗaya a wurin, kafin daga bisani kuma Yarima Asad ya miƙe tsaye ɗauke da Bili a hannunsa tamkar jaririya. Sannan ya juya yana mai dosar hanyar da za ta kai sa room ɗinsa, hannunsa ɗauke da Bili. Yayin da ita kuma Bili ta ji wani irin farin ciki mara misaltuwa na lulluɓe zuciya da ruhinta. Ji take ina ma a ce da jama'a a wurin sosai domin su gani su tabbatar da ita ɗin mai sa'a ce. Kana kuma ta daban ce. Tun da gashi nan ta yi abin da dubban mata suka kasa yi, wato sace zuciyar Yarima Asad. Ba shi ya sauke ta ba har sai da ya sada ta da haɗaɗɗiyar doguwar kujerar da take a cikin falon nasa. Tukunna ya dire ta akai yana mai bin ta suka ci gaba da aikata masha'arsu cikin tsantsar nishaɗi da jin daɗi. Wani irin farin ciki mara misaltuwa Bili take jin kanta a cikinsa, domin kuwa tun daga lokacin da ta fara soyayyar Minti da saurayinta da yake a ƙasar Hausa ba ta taɓa jin irin abin da take ji a yanzu da take tare da Yarima Asad ba. Asali ma ko kusa ba za a haɗa ba, kuma wai a hakan ma ba wani nisa suka yi ba, iyakarsu kawai kissing. To ina ga kuma mun huce nan?
Bila ta faɗa a cikin ranta tana mai sake takumar Yarima Asad. Sun ɗauki kimanin mintuna kusan 40 tukunna suka samar wa kansu nutsuwa a hakan, wanda hakan kuma ya yi daidai da lokacin sallar magariba. Da wani irin sauri Yarima Asad ya miƙe daga cikin Bili saboda idanuwansa da suka sauka akan haɗaɗɗen agogon bangon da yake manne a jikin bangon ɗakin. Cikin wani irin yanayi ya bi jikinsa da kallo kafin daga bisani kuma ya juya ɓarin da Bili take yana mai watsa idanuwansa a kanta. Zaune take akan kujerar tana ta faman limshe idanuwanta tare da sauke numfarfashi. Haka nan kawai ya ji ba ta da wata sauran kima ko kaɗan a cikin idanuwansa, domin kuwa a da da farko ya yi mata kallon wacce bata san komai ba dangane da wannan harkar, amma kuma a yanzu da suka buga wasan da ita ya tabbatar da ba wannan ne karanta na farko ba, domin kuwa ba ƙaramin ƙwarewa ta nuna masa ba. Wannan dalilin ne yasa ya ji gaba ɗaya babu wata sauran kimarta a cikin idanunsa, sai dai kuma yana ganin zai ci gaba da rakawa da ita a hakan saboda lura da ta san kanta ba laifi, domin kuwa bai ga wani abu na aibu ba tattare da ita tunda suka fara abinsu. Asali ma sai zallar ƙamshin turare da yake tashi ta ko'ina a jikinta. Shi kuwa dama a wannan fagen ya fi auki, wato tsafta da ƙamshi. Tabbas duk mai yin su to fa suna shiryawa da ita. Ƙalubale gare ku 'yan mata, domin kuwa ba iya Nobel hakan ke faruwa ba. Ko a zahiri ma haka ne, muddin kika yi gangancin barin saurayin ki fara mu'amala da wani sassa na jikinki, to daga wannan rana duk wani mutunci da yake ganin ki da shi a da zai zube, zubewa kuma irin warwas ɗin nan, ko da kuwa a ce shine ya fara nuna miki hakan. Kana kuma duk irin mugun son da yake miki, to wallahi daga wannan ranar da kika fara barin sa yana taɓa wani sassa na jikinki ba tare da kin tsawatar masa ba, to gaba ɗaya darajar ki ta ƙare a cikin idanuwansa, ta yadda har ba zai ji shakkar faɗa miki kowane irin kalami ba. Kai a ƙarshe ma mai biya buɗe baki ya kira ki da ballagaza a gabanki. Don haka ku sani babu wata aba soyayyar minti face zallan lalacewa da zub da mutunci. Ko da kuwa iya 'yan yatsunki ne zalla saurayinki ke riƙewa, to tabbas ki sani fa wani percentage na daga cikin mutuncinki na raguwa a idanunsa. Allah ka kiyashe mu, ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Rabbi ka shiryar da mu baki ɗaya al'ummar musulmi albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Amin. Ɗan tabe baki Yarima Asad yana mai ganin yadda take wani irin abu tamkar mai jin bacci. Babu ruwanta da lokacin sallah da ya gabato ma. Kana daga bisani ya juya yana mai dosar hanyar bathroom yayin da ya fara watsi da kayan jikinsa tun a nan cikin falon. Ita kuwa Fili gaba ɗaya wani irin farin ciki ne mara misaltuwa ta ji yana juyawa da ita. Tana jin lokacin da yake janye jikinsa daga nata, amma ta kasa yin koda ƙwaƙwaran motsi saboda yadda take jin wata irin kasala na sauka a jikinta. Hakan yasa ta ci gaba da zama a wurin tana mai ci gaba da lumshe idanuwanta. A can ɓangaren Yarima Asad kuwa cikin sauri yayi wanka, kana a ƙarshe ya ɗora da alwala. Tukunna ya wuce wurin da bathroom ɗinsa take yana mai ɗaukar ta ya sanya ta a cikinsa. Kana ya kamo hanyar da za ta sada ta da cikin bedroom ɗin nasa. Dare da ya doshi gaban wardrobe ɗinsa, wasu tattausan kaya ne ya ɗauko masu matuƙar santsi ya ajiye a gefensa. Dogon wando ne tare da rigarsa wacce take da dogon hannu ita. Boxer ya fara sanyawa da farko, tukunna ya ɗora dogon wandon a sama, kana ya cire bathrobe ɗin da ke sanye a jikinsa yana mai yin hulli da ita. Sannan ya kamo hanyar da za ta sada ta da falo. Hannunsa riƙe da rigar wandon jikinsa yana mai ɓalle maɓallanta saboda saurin da yake na kar a tayar da sallah kafin ya ƙarasa masallacin da nasu da suke sallah. Da sauri Bila ta buɗe idanuwanta akan faffaɗan ƙirjinsa da yake cike da rawar baƙin gashi tiɗik. Ga wata irin ƙira da ta gansa da ita, irin wacce bata taɓa cin karo da namijin da yake da kamar ta ba. Wani irin yam yam ta ji ƙwaƙwalwarta na yi mata, ga kuma tsigar jikinta ta fara mimmiƙewa lokaci guda. Da sauri ta miƙe ta lumshe idanuwanta tana mai fesar da numfashi saboda ganin da ta yi Asad ya ɗora rigar a jikinsa, wanda ko kaɗan bata ji daɗin hakan ba. Ita ta so a ce zai zauna a haka ne gabanta ce ta kallonsa saboda ba ƙaramin kyau ya mata ba a idanuwanta. Tabbas yanzu ta ƙara tabbatarwa da kanta cewar Asad na daban ne a cikin maza. Kana kuma ta gane dalilin da yasa yake juya mata duk yadda ransa ya so, kuma suke bin sa a hakan. Ki tabbatar kin cire ƙazantar da ke jikinki ko kuma ki san inda dare ya miki before na dawo daga masallaci. Ta ji sautin muryar Yarima Asad a can ƙasa-ƙasa yana mai faɗin hakan. Hakan ne yasa ta juya ɓarin da yake da sauri, amma sai ta ga har ya ƙarasa ficewa daga cikin ɗakin. Kuma da alamun dama yana tafiyar ne ya watso zancen, ba wai tsayawa ya kalle ta ba. A maimakon ta ji haushin kalaman da ya gasa mata, sai kawai ta saki murmushi tana mai miƙewa tsaye. Kana ta buɗe baki tana mai cewa, ko me za ka yi ba zan ga laifinka ba my prince, domin kuwa ka kai ka yi ne guy. Ta ƙarasa maganar tana mai dosar hanyar bedroom ɗinsa da ta ga ya fito daga ciki. Sosai ta yi kallo tare da jinjina tsafta da kuma gayin Yarima Asad a lokacin da ta shiga cikin bathroom ɗin.
Bayan ta gama kalle abubuwan da suke a bedroom ɗin nasa, ji ta ina ma a ce ya ce ta dawo wurinsa da zama gaba ɗaya, tabbas da ta san ta gama dacewa a rayuwa. Kana kuma sunanta zai yi ƙaura a cikin school ɗin tasu tamkar yadda nasa ya yi ƙaura. Cikin wani ƙaton dustbin ta watsa kayan da ta cire kamar yadda ta ga nasa kayan a ciki, har na jiya da ta gansa da su. Kuma dama ta riga da ta ji labarinsa na cewar baya taɓa maimaita kaya idan ya cire. Wannan dalili ne ya sanya ita ma bata fara gigin adana natan ba. Sosai ta yi wanka mai rai da lafiya, tana mai jin wani irin nishaɗi na lulluɓe ta ta ko'ina. Tukun a ƙarshe bayan ta gama ta janyo sabuwar bathrobe da ta gani, tana mai sanya ta a jikinta ba tare da ta sa komai daga ƙasanta ba. ‘Yan igiyoyin jikin rigar ta kama ta ɗaure su, sannan ta ɗaura alwala. Kana ta juyo tana mai fitowa daga cikin bathroom ɗin. Gaban dressing mirror ta wuce tana mai shafa haɗaɗɗen mayukan da ta gani a kansa. Kana a ƙarshe ta sake gyara zaman bathrobe ɗin da take a sanye a jikinta. Sannan ta miƙe tsaye daga kan kujerar da take tana mai dosar hanyar da za ta sada ta da falon. A kuma daidai lokacin shi ma Yarima Asad ya dono kansa cikin falon. Sannu da zuwa Honey, Bili ta faɗa tana mai yin wurin da yake, tare da shiga ta shirin rungumarsa tamkar ba yanzu ta yi alwala ba. Amma sai Yarima Asad ya kauce yana mai nufar hanyar bedroom ɗinsa ba tare da ko kallon fuskar ta yayi ba. Rumtse idanuwa Bili ta tana mai jin wani iri a cikin ranta. Kana da ƙarshe ta koma kan kujerar da take a kusa da ita ta zauna. Zamanta bai fi da minti 5 ba sai gashi nan ya sake fitowa hannunsa riƙe da kaya. Wullowa Bili suya daga wurin da yake a tsaye, kana ya juya yana mai nufar gaban firij ɗinsa. Buɗe sai yana mai zaro robar ruwa ɗaya a ciki, kana ya ɗauko ɗan glass cup ɗin da yake kife a cikin firij ɗin. Sannan ya buɗe murfin jarkar yana mai tsiyaya ruwan a cikinsa, tukunna ya juyo yana mai dawowa kan kujera, ya zauna hannunsa riƙe da cup ɗin. Yayin da yake aikin kallon Bili ta ƙasan ido yana mai sake jinsa a cikin wani irin yanayi saboda 'yar shigar da ya gani sanye a jikinta. Ita kuwa Bili cikin sanyi ta miƙa hannunta zuwa kan ledar kayan da ta ga ya wullo mata akan jikinta. Buɗe ledar ta tana mai zazzage kayan cikinta akan kujerar. Da matuƙar sauri ta furta kalmar "wow", tana mai ɗan ware idanuwanta saboda arba da ta da wata haɗaɗɗiyar Arabian gown tare da inner waist masu tsananin kyau sun faɗo. Da sauri ta ɗaga rigar sama bayan ta miƙe tsaye tana jin wani irin farin ciki na lulluɓe ta, kafin daga bisani kuma ta ajiye ta a ƙasa tana mai sa hannu ta ɗauki fan ɗin da ta gani a ajiye a wurin. Yayin da shi kuma Yarima Asad yake ci gaba da kallon duk abin da take yi ta ƙasan ido. Cikin wani irin salo wanda take fatan ya ja hankalin Yarima Asad su yi komai yanzu, ta yi wani irin cire bathrobe ɗin da ke sanye a jikinta. Take ko ta koma tik babu komai a jikinta, yayin da Yarima Asad kuma ya lumshe idanuwansa da matuƙar sauri yana mai fesar da wata zazzafar iska daga cikin bakinsa. Ita kuwa Bili ɗan durƙusawa ƙasa ta bayan ta juya Yarima Asad bayanta tana mai ware ƙafafuwanta ta fara sanya wandon a jikinta. Tukunna ta ɗago ba tare da ta juya ɓarin da Yarima Asad yake ba, tana mai sa hannu ta ɗauki vest ɗin da ta gani ta kasance mahaɗin wandon, sannan ita ma ta sanya ta a jikinta. Shi kuwa Yarima Asad cikin wani irin yanayi ya sake buɗe idanuwansa yana mai dire sa akan bayanta. Jinjina kansa yana mai ƙara tabbatarwa da kansa cewar yarinyar oga ce ita ma. Yana kallo ta janyo rigar tana mai zura ta a jikinta bayan ta ɗan jujjuya jiki kafin ta sa ta. Sosai wata irin mazewa yana mai janye idanuwansa daga kanta. Ya mayar da su kan wayarsa yana shafawa. Gaba ɗaya ta riga da ta gama rikita sa, amma sai dai kuma ya ƙudiri aniyar ba zai nuna mata ya san abin da take yi ba kwata-kwata. Asali ma yanzu zai sallame ta saboda ta gane shi ɗin fa sai ya buƙaci abu yake yi ba wani ke sa sai ya yi ba. Ita kuwa Bili sai da ta gama sanya kaya tas ta yi har rolling ɗin mayafin a bayar, sannan ta juyo ɓarin da yake tana mai zama akan kujerar tare da watsa idanuwanta a kansa. Amma a maimakon ta gansa a yanayin da ta yi tunanin za ta gansa, sai kawai ta ga ko kaɗan hankalinsa baya kanta ma. Sosai kuwa ta ƙara jinjina ƙarfin girman kan Yarima Asad a cikin ranta, yayin da shi kuma ya ɗago kansa a lokacin yana mai watsa limsassun idanuwansa da suka ɗan canza launi a kan fuskarta. Kana daga bisani ya buɗe baki cikin wata irin murya wacce ta fi kama da ta gargaɗi, yana mai faɗin, muddin mutum yana so ya mu'amala da ni, to dole ne ya ƙaurace wa duk wani banza da yake tare da shi. Kana ya kiyayi min shishshigi a cikin harkokina, sannan kuma ya zamto ma abocin tsafta da ƙamshi. To muddin mutum ya yi haka, za mu shirya da shi. Idan kuma aka kauce to fa za mu raba hanya ne, ko ɗan gidan uban waye kuwa shi ɗin. Ya ƙarasa maganar yana mai sanya hannu a cikin aljihunsa, ya zaro rafar dalas tukunna ya wulla wa Bilisu a kan jikinta daga wurin da yake zaune, yana mai faɗin, ga su nan, wayannan naki ne, za kuma ki iya tafiya yanzu. Ya ƙarasa maganar yana mai shirin miƙewa tsaye, yayin da ita kuma Bili ta ji wani irin rashin daɗin yadda ya yi mata magana da kuma kuɗin da ya watso mata a jikinta. Ko ɗan gidan uban waye.
Ta faɗa a cikin ranta tana mai jinjina kanta. Kana daga bisani ta sa hannu ta ɗauki kuɗin tana mai jujjuya su. Tukun daga bisani kuma ta ɗago ido tana mai kallon sa a daidai lokacin da ya juya yana tafiya. Kana ta buɗe baki tana mai cewa, "Me zan yi da kuɗin kuma?" "A'a, ka bar shi kawai, na gode." Ta ƙarasa maganar cikin sanyi, idanuwanta akan bayansa. Bai tsaya daga tafiyar da yake ba, kamar yadda bai amsa mata ba, har sai da ya je bakin ƙofar bedroom ɗinsa tukunna ya ja ya tsaya tare da ba tare kuma da ya juyo gare ta ba, ya buɗe baki yana mai faɗin, "Haƙƙin ki ne ai su ɗin, wato ladan aikin ki kenan." Ya ƙarasa magana yana mai murɗa handle ɗin ƙofar, tukunna ya tura kansa ciki tare da rufota. Ita kuwa Bili rumtse idanuwanta ta yi da ƙarfi tana mai jin saukar kalaminsa da matuƙar zafi a cikin kunnuwanta. Kana daga bisani ta buɗe su tana mai faɗin. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Hibba nake muku fatan alkhairi.